Mallakar miji, mallakar miji ko mata. In kina so ki mallaki mijinki, ki mallaki mijinki idon shi ya rufe a kanki, ko kana so ka mallaki matarka idonta ya rufe. Akwai matar da tana son mijinta amma 'yan uwan mijin ba su son ta. Su ta azabtar da ita, shi kuma yana goya ma dangin shi baya. Haka akwai mutumin da yana son matar shi amma 'yan uwan matan nashi ba su son shi. Ai ta ɗauki ba daɗi ana artabu. To wannan sirri ne idan kina so ki mallaki mijinki. Akwai mazan da ai tai masu abu na kyautatawa ba sa gani kwata-kwata. Ai ta kyautata masu kamar za a bauta masu amma ba sa gani. Haka akwai matan da ka dinga wahala a kansu, ka dinga azabtuwa a kansu amma kullum renawa suke yi. To wannan sirri ne na samun daidaito tsakanin mace da namiji. Ke kina so ki mallaki mijinki ko kana so ka mallaki matarka? Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Kuɗin Jini TV. To muna godiya ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Guinea, mutanen South Africa, mutanen ƙasar Cote d'Ivoire. Muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Idan kai ko ke baƙo ne, izinin sirrin ma ka danna subscribing. Danna subscribing. Yadda ban ji ganda baka wannan asirin ba, to kai ma kar ka ji gandar danna subscribing. Yauwa ka danna subscribing ko? To yadda ake yin sirrin shine a samu ƙwai. In kina so ki mallake mijinki, ya daina kula duk wata mace in ba ke ba, ya daina sha'awar duk wata mace in ba ke ba, wata mace ta daina burge shi in ba ke ba, to ga sirri. Haka kai ma in za ka mallaki matarka ya zama duk duniya ba ta da jarumi in ba kai ba, duk duniya ta daina ganin kowane ɗa namiji sai kai, to ga sirri. A samu ƙwai, sai a rubuta Bismillahi, Bismillahi, Bismillahi ƙafa uku kenan. Wannan hakurin na ƙarshe shi za ka buɗa ka saka sunanka ko kuma ki saka sunanki. Sai a aje wannan ƙwai, sai a take shi da ƙafa ya fashe. Sai a tattare shi guri ɗaya a zuba cikin kofi. Sai a tofa bismillahin nan, bismillahi ƙafa 12,000. Sai a soya ƙwan a cinye. Kai za ka cinye, kai da kake so ka mallaki mutum.